A yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna maka yadda za ka yi scanning a cikin wayarka, ma'ana yadda za ka yi scanning ka ga duk wani sassa da ke cikin jikin mutum, ko kuma duk wani ƙashi ko dai abu makamancin haka a jikin mutum. Hatta mai ciki za ka iya mata da scanning, kuma duk a cikin waya ne. Na san mutane da yawa suna cewa ta yaya haka zai yi a scanning a cikin waya ko kuma a fidda hoton wani sassa jikin mutum daga cikin waya? Wannan ba komai bane illa wani application ne. Ga masu buƙatan application in, za su iya shiga Google Play ɗinsu su danna X-Ray Body Scanner Similar domin ku je ku yi downloading ɗin shi. Na haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda za a yi wannan tutorial ɗin. Sannan muna roƙon ku, wayanda ba samu sun mana subscribe ma, muna roƙon ku ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna mai alamar subscribe, ku danna ƙararrawa a gefen shi domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Dan da farko dai aka shiga Play Store ɗinka, in baka da application, in ka shiga Play Store ɗinka, za ka shiga nan inda za ka yi searching application ɗin, za ka rubuta X-ray haka Body Scanner Similar. In ka rubuta shi, bayan ka rubuta shi, kai downloading, kai installing ɗin shi, ni ina da shi. Bayan ka installing ɗin shi haka, za ka shige shi, gashi nan wannan, in ka shige shi haka, bayan ka bar shi ya buɗe, gashi nan, za ka shiga gun nan da yake ɗan harharba wannan arrow, in ka danna shi haka ya buɗe, ka ƙara danna arrow. To gashi nan yana magana ne, za ka yi scanning ɗin sassan jikinka ne haka ko kuma za ka yi scanning ɗin mace mai ciki ne? To tunda mu da yanzu bamu da mace mai ciki, misali bari mu ce za mu yi scanning ɗin sassan jikinmu, sai mu danna wannan na farkon haka. Bayan mun danna, gashi nan hand, left da body da head. To wanne muke so mu scanning? Misali abinda muke so mu scanning shi za mu danna. To yana so ne scanning in hannuna, to ga nan sai in zaɓa left ko right in hannun, wa ana hannun hagu ko hannun dama. Sai in shiga, misali bari na danna left. Bayan na danna left, ga kyamara nan ta fito, sai na sa hannuna haka. Bayan na sa hannuna haka, hannun da zan yi scanning in koma dai wani kalan hannu ne, sai in danna wannan in nan, ga nan na danna, to yana scanning. Tanga hoton ƙashin hannuna nan ya bayyana, ma'ana duk wani ƙashi da ke hannuna ya bayyana, in karyewa ne ma, in dai menene, duk zan gani a ciki. Sai na ƙara yin back. Bayan na ƙara yin back dai, na danna wa'innan dai kamar yadda muka danna ɗazun, na ƙara zaɓen body scanner. To yanzu ina so ma'ana in yi searching in ƙafata. To ina so ne searching in ƙafata ne, to bari na sa ƙafana misali. To ƙafan left ko right? Bari mu zaɓi right yanzu, tunda ɗazun hannu mun zaɓi left, bari mu zaɓi right haka. Dan ga hoton ƙafa nan, bari mu yi scanning mu gani. Ta gashi nan muna scanning. Tan ga hoton ƙafan nan ya bayyana, inda karaya ko wani abu ko ciwo haka dai duk za mu iya gani a dai jikin hoton. Ga nan ya mana scanning. Sai mu ƙara komawa baya, za mu ɗaya ƙara danna wa'innan dai abin da muka saba danna su. Gashi nan body scanner, shi ma sai mu ƙara danna shi. Da yanzu muna so ne mu scanning in body, ma'ana gangan jiki. Za mu je mu danna ina inda aka sa hoton alaman haƙarƙarin nan. In muka danna shi haka, gashi nan, sai mu seta shi haka. Bayan mun seta shi, sai mu ɗauka haka. Tanga result ya fito nan, ga dai jikin yaro ya bayyana da komai da komai. Tan sai kuma mu ƙara komawa baya. In muka koma baya, muka dai danna inda dai muka saba danna wasu arrow ɗin nan, muka danna body scanner. Bayan mun danna body scanner, mu shiga head, ma'ana muna so mu scanning in kan mutum kenan, inda aka sa alaman ƙwarangwal ɗin nan a kai. Tan sai mu shige shi, mu danna shi haka. Dan mun shige shi, sai mu seta haka, mu seta kan yaro. Bayan mun seta kan yaro haka, sai mu danna shi. To ga sakamakon nan. Nan in ka kai ma likita wannan, zai gaya ma komai da komai. Kasancewa mu ba likitoci bane, ba za mu iya cewa ga abin da yake cikin kai ba ko kuma wani abu. Amma in ka kai ma shi likita, ka kai mai wannan abun, duk wani abu da ya shafi kan ya sani. To don haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode.